Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya yana da ɗansa Frank Emmanuel Biya a matsayin mataimakin shugaban ƙasa kuma shugaban rundunar soji, abinda ke nuna yadda iyalansa ke ƙara ƙarfin iko a harkokin siyasa da tsaron ƙasar a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar tashe-tashen hankula. An sanar da wannan naɗin ne a cikin wata takardar doka da aka fitar a ranar 4 ga watan Afrilun 2026, wadda kuma ta naɗa Frank Biya a matsayin ƙaramin ministan tsaro, lamarin da ya sanya shi a tsakiyar harkokin tsaron ƙasar. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa ta ɗauki wannan matakin ne bisa tanadin kundin tsarin mulki da kuma dokokin tsaro, inda aka ce buƙatar aiki ce ta haifar da wannan naɗin. Haka kuma takardar ta umarci da a gaggauta rijista da wallafa wannan sanarwar a jaridar gwamnatin ƙasar. Wannan matakin na zuwa ne bayan watanni kaɗan da shugaban ya sake rantsar da kansa a karo na takwas bayan wata zaɓe mai cike da cece kuce, inda ya sami kashi 54 cikin 100 na ƙuri'u da aka kaɗa, yayin da ya doke babban abokin hamayyarsa Issa Tchiroma Bakary, wanda ya samu kaso 35 cikin 100. Sai dai Issa Tchiroma Bakary ya ƙi amincewa da sakamakon, yana zargin an yi magudi, zargin da gwamnati ta musanta, yayin da kotun tsarin mulki ta yi watsi da korafe-korafen shi saboda rashin isassun hujjoji.